Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Bayan Na Mutu kashi na 31. Wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yanwa bayan dogon lokaci da na ɗauka ban kawo muku littafi a channel ɗin ta Real Abba Apex ba. A yanzu haka na fara kawo muku sabon labari mai suna Sannu Ba Ta Hana Zuwa, wanda Hausawa suka ce sai dai a daɗe ba a je ba. Littafin marubuciya Billy Esbari, da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Sai na gan ku a tashar Real Abba Apex. Na gode. Muna da dokoki a nan. Muryar wata katuwar mata ta karaɗe ɗakin da aka tsayar da su bayan shigar su cikin kurkukun. Kuma dole ne kowacen ku ta kiyaye su walau daɗewa za ku yi a wajen nan ko kuma akasin haka. Bayan dokokin akwai ayyuka da muke rabawa kala-kala, kuma dole ne kowannen ku ya bi su, don mu za mu gaya muku yadda za ku yi komai a nan. Sanda za ku tashi, sanda za ku yi aiki, sanda za ku ci abinci, sannan sanda za ku kwanta. Ba a tashin hankali a wajen nan. Duk wadda ta mana taurin kai za ta fuskanci hukunci mai tsanani da za ta gwammace kashe ta aka yi a maimakon hukuncin. Yadda take magana idanunta tsaitsaye da kuma sautin muryarta ya tsorata wasu da yawa daga cikin matan, amma ban da Fadila. Ta riga ta saba haɗuwa da mutane masu irin wannan siffar na bayyana tsana ƙarara daga kowane ɓangare na rayuwarta. Wasu metron guda biyu ne suka tafi da su cikin wani gini. Daga nan aka kai su wajen da aka ɗauki ginin kowacensu don tantance lafiyarsu. Bayan nan kuma dukkaninsu aka auna fitsarinsu don ganin inda akwai mai ciki. Daga nan ne aka miƙe da su hanyar wasu banɗakuna aka jero a jere aka kai su. Akwai sabulu a ciki, kowace ta wanke jikinta, sannan akwai sabulu a ciki, kowace ta wanke jikinta. Sannan kar ku maida kayan da ke jikinku, akwai zannuwa a gefe daga ciki. Ɗaya daga cikin metron ɗin ta faɗa sanda mutum bakwai suka shiga cikin kowane toilet ɗaya. Daga inda suke tsaye Fadila na hango ƙafafun kowace daga cikin matan, kasancewar ƙofar bata kai har ƙasa ba, hakan yasa ake iya ganin fasasshen simintin da ke cikin kowane banɗaki ya yi ramuka wanda kowanne baƙin ruwa ya taru a ciki. Zuciyarta ta tashi a lokaci guda, ta ji tana shirin yin amai, sannan wani abu ya shiga zarya a tafin ƙafarta saboda tsananin ƙyanƙyami. Anya za ta iya zama a nan kuwa? Me yasa bata tambayi mutumin nan ko za a iya samun lambar Adam ba? Ina da magana don Allah, muryar wata mata a bayan Fadila ta yi magana. Ina ga ni ba sai na yi wankan. Bata ƙarasa ba ɗaya daga cikin metron ɗin nan ta buga mata wani baƙin sanda da ke hannunta a fuska. Matar ta dafe gefen fuskar ta yayin da jini ya fara fitowa daga hancinta. Metron ɗin ta lailayo wani zagi ta rabka mata sannan ta ce, Muke da iko da ku yanzu, ba ra'ayin kanku ba ne, saboda haka kar ki kuskura ki sake magana idan ba tambaye ki abu ba, gargaɗi ne kuma ga dukkaninku. Tana rufe baki idanta ya kai kan Fadila, ta nuna ta da sanda hannunta ta ce, In kika kuskura kika yi mana amai a nan sai na ci uwarki. Ku fito, lokaci yayi. Ɗaya metron ɗin ta ƙwallawa na ciki kira. Bata ɓata lokaci ba ɓata lokaci kowannensu ya fito rufe da wani yamutsatsen zani. Fadila ta haɗiye yawu cikin bakinta sannan ta bi layin matan da ke shiga banɗakin. Bayan kowannensu ya fito suka shiga wata ƙofa daga nan wajen inda ƙaton ɗaki ne mai cike da buhunhuna na kaya.
Wata ƙatuwar mace ce a wajen kamar matron ɗin farko da suka fara gani. Ta kintaci yanayin kowannensu sannan ta shiga miƙo musu uniform na kurkuku mai kalar ruwan toka. Kowace kala biyu, sannan pant da brassiere, slippers da kuma man shafawa roba guda ɗaya. Bayan sun gama shiryawa ne aka raba su gida biyu. A nan Fadila ta fahimci a cikin su 18 su biyar ne kawai ba a yanke musu hukunci ba, amma duk sauran da adadin watanni ko shekarun da za su yi a kansu. Su da ba yanke musu hukunci ba ɗaki daban aka kai su inda wani mutumi ya ɗauki hoton fasfot ɗinsu ya liƙa a jikin forms ɗinsu da aka kawo daga cikin kotu. Shikenan ta kafa tarihi da har abada ba zai taɓa gogewa ba a rayuwarta. A cikin su biyar ɗin nan Fadila ta ga har da wannan 'yar ƙaramar yarinyar da ta gani a mota, ta daina kukan da take ɗazu da alama ta yi ne har zuciyarta ta ƙeƙashe don idonta tsaye yake yanzu kyam tana bin duk umarnin da aka bata kamar inji. A lokacin da aka gama komai aka sake yaɗe su da sauran sai aka raba su gurin wasu matron shida, kowace matron aka bata mutum uku. Daga gobe za a raba ku ɓangare-ɓangare na kalar ayyukan da za ku yi, yanzu za a raba muku cell kuma nan zai zama wajen kwananku daga yau. A sannan ne Fadila ta haɗa ido da wannan yarinyar sanda matron ɗin da aka ba su ta ja su zuwa wata hanya daban inda su suke. Fadila ba ta san me yasa ba, amma ta hango wani zurfi a idon yarinyar makamancin nata. Ta haɗiye yawu a hankali sannan ta juya ta bi tasu matron ɗin, ba ta sani ba ko za ta sake ganin ta. Babu kowa a harabar wajen har suka shiga wani dogon gini mai ɗauke da tambarin Block G. Wata irin hayaniya ta shiga kunnensa a lokacin da matron ɗin ta buɗe ƙofar wajen. Fadila ta juya kowane ɓangare na hall ɗin ta kalli ɗimbin fuskokin da ke leƙowa daga kowane cell, dukkaninsu mata ne sanye da yunifom irin na jikinta da kuma sauran mata biyun da aka shigo da su tare. Bayan hayaniyar wani abu kamar tsami ko wari ya ziyarci hancinsu, Fadila ta ji cikinta ya juya, aman ɗazu na shirin dawo mata. Anya ba ta yi kuskuren ƙin kiran su Mami Bakka da Kawu Suleiman ba, ta yaya za ta fara zama a nan? Ta ji kamar a cikin ruwa take tafiya lokacin da suke wuce tarin cells da maganganun matan da ke leƙowa daga cikinsu. Kwakwalwarta ta riga da ta rufe a lokacin, don haka ba ta iya fahimtar komai ba sai fito kawai da ke fitowa daga kusan kowane cell. Matron ɗin ta buɗe wani cell daga ɓarin hagu, shiga ta ce da Fadila da kuma ɗaya daga matan. Gabanta ya faɗi sanda matar ta shiga ta ɗan tsaya kaɗan kafin ta bi bayanta. Nan ne fa garam a ta bugo ƙofar ta rufe, matron ɗin ta gaba tare da ɗaya matar. Kunnen Fadila ya amsa sautin ƙarar rufewar ƙofa kamar wani abu da ke gaya mata cewa sake fitar ta zuwa duniyar waje abu ne mai wuya. Fuskoki huɗu da suka jiyo suka zuba musu ido ya sa ta fahimci kowane cell mutum shida ne, duk kuwa da cewar ba shi da girma. Wasu siraran gadajen ƙarfe guda uku ƙanana, sai toilet na tsugune daga can gefe inda aka kare rabin sa da katako. Akwai kan famfo a saman shi amma babu alamun ruwa don warin da ya gauraye iskar ɗakin tatar daga shi ne. Ya ilahi, wataƙila dai mafarki take yi, bai dace ta tsinci kanta a irin wannan wajen ba. ‘Yan mata biyu a rana ɗaya, muryar wata mace ta shaida mata cewa a tsakiyar zahiri take. Babbar mace ce a jiki da kuma shekaru tana zaune daga kan gadonta tana kallon su. Haƙoran cikin bakinta da ta washe su ne kaɗai abu mai haskawa a fuskarta. A saman gadon kuma wata 'yar siririya ce da fuskarta ke nuna alamun ƙabila don ga bille na raɗau a fuskarta. Sauran matan biyun suna zaune a ƙasa sauran gadajen wasu suna kallon su ko kuma ta ce mace ɗaya kawai wadda ta zame hannun rigarta ɗaya tana shan iska.
Amma ta bayanta babu marabar kamanninta da na maza, jikinta mai tsawo ne da girma, sannan babu wani alamun tsari irin na jikin mace, komai nata irin na maza ne. Ta katse nazarinta ta hanyar washe bakinta sannan ta ce, "Barkanku da zuwa bakinmu." Fadila ta lumshe idanunta cike da ruɗani, ashe da mai yi mata barka da zuwa ma a wajen nan. Wataƙila ta fi minti 5 tsaye tana kallon 'yan ƙananan ƙwarukan da ke layi suna bin gefen yamusasshiyar katifar da aka nuna mata a matsayin gadonta. Sama ne amma ba shi da maraba da ƙasa, don tsalle ɗaya kawai mutum zai iya haye. Mun gama gaisawa da 'yar uwarki, ke yaya sunanki? Wannan siffar mazan ta faɗa sanda ta tsaya a gefen gadon. Kallo ɗaya kawai Fadila ta yi mata sannan ta faɗi sunan da ke rubuce a jikin fam ɗinta, wato Bintu. Ba za ta taɓa bari wajen nan ya amsa sunan Fadila ba. Fadila mai wankakkiyar zuciya ce da ko ƙuda bai taɓa mata sharri ba. Za ta kare martabar wannan sunan daga samun gurbi a ƙazamin waje irin wannan, duk kuwa da cewar sunan ya fara sulalewa daga gare ta. Bintu ta riga ta dawo ta yi kane-kane da komai na rayuwarta. Banda su Mami da kuma Adam da ta sani a Amerika, wataƙila da ita kanta ma ta fara manta cewa ta taɓa zama Fadilan. Sunana Kenken, matar ta ci gaba sannan ta juya ta nuna ɗayar mai cirarriyar hannun riga, waccan sunanta Geto, sai ta nuna wannan babbar da har yanzu ke kallon Fadila tana washe baki. Wannan ita ce shugaban maɗakin nan, sunanta Lalita, sannan kuma Zazu, ta nuna mai kama da ƙabilar nan ta saman gado. Yanayin fuskar Fadila ya shaida wa Kyankyan cewa sunayen ba su ba da ma'ana a ƙwaƙwalwarta ba, saboda haka ta yi wani karkataccen murmushi wanda daga gani ta saba yin sa sannan ta ce, Ba sunayenmu na gaskiya ba ne, inkiya ce muke kiran kanmu da ita don mun manta da rayuwarmu ta waje. Duk wadda kika gani a wajen nan yana da sabon suna, don haka ke ma kwanan nan za ki samu naki. Bata ce komai ba Kyankyan ta ci gaba da cewa kar ki damu, kowa a nan ya shiga irin halin da kike ji, za ki ware nan da wani lokaci kaɗan. Kin riga kin shigo cikin mu yanzu, za mu zama 'yan uwa kuma abokai, mu taimaka miki ki fara sabuwar rayuwa. Ki manta da komai ki kuma samu duk irin daɗin da kika baro a waje. Ta ƙara shi da murmushi tana ƙoƙarin dafa kafaɗinta, amma sai ta matsa baya da sauri sannan ta juyar da kanta. Haka kurum zuciyarta bata amince da Kyankyan ba ko ɗaya daga cikin sauran 'yan uwanta. Hakan da ta kuma bai ɓata ran matar mai kama da maza ba, sai ma murmushi da ta sake yi sannan ta ɗauke hannunta daga iska. Kar ki damu Bimbi, muna da isasshen lokaci ai. Ta ji sunan da ta kira ta amma bata so ta yardar wa kanta cewa ta jin ba, saboda haka ba tare da ta ƙara kallon kowaccensu ba ta janyo katifar kan gadon ta karkaɗe. Zan zauna zuwa wani lokaci, ta ayyana a ranta. Za ta daurewa zama da mutanen nan kafin lokacin da za a sanar da su kawu Ibrahim ya zo ya sa a bata sel ita kaɗai, kafin kuma dawowar Adam ya zo ya fitar da ita gaba ɗaya. A lokacin wata iska ta kaɗo ta tsakanin ƙarafan ƙofar sel ɗin, wani tsami ya taho ya kuma kwaso warin toilet ɗin cikin sel ɗin ya baza shi a iska. Fadila ta saka duka hannayenta biyu ta rufe hancinta da bakinta don ta raba kanta da warin, don kuwa ta hana kanta ihun da ke shirin fasowa daga ƙirjinta. Wai baki da lafiya ne? Muryar wadda Kyankyan ta kira da Zazu ta tambaya daga saman gadonta. Bata bata amsa ba, haka bata juya ba sai da ta tabbatar da ta kwantar da kukan da ke nema ‘yancinsa sannan ta mai da katifar ta hau gadon ta ɗora kanta akan kayan da aka bata sannan ta dunkule duka jikinta. Ta daure wa kanta abubuwa da yawa a baya, don haka wannan ma za ta daure masa, za ta daure ta nanata a cikin zuciyarta.
Ta sai ku yi haƙuri, a nan zan dakata, sai na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Bayan Na Mutu, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta. Muke kawo muku shi a channel ɗin nan namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko nake ce muku kuma sai mun haɗa anjima. Bisalam, kwana lafiya.